To insha Allah yau za mu yi magana ne akan matsaloli da ake fama da su na sanyi, musamman mata da suke ta fama da matsalolin sanyi wanda yake haddasa musu ciwon mara, a fitar da farin ruwa, farin ruwan kuma mai wari ya haddasa miki bushewar gaba, ga fitan ƙuraje, ga kuma idan mace mai aure ce bayan matsanancin ciwon mara da take fama da shi, da zarar mijinta ya kusance ta ko kuma ya sadu da ita, maimakon ta a ce ta samu gamsuwa sai kuma ya zama na zafi ma take ji, kai wani lokacin wata ma har ta ce ma tana fama da zubar jini idan mijinta ya sadu da ita. Duk waɗannan wasu matsaloli ne wanda cutar sanyi ke haddasawa, wato gonorrhea ɗin nan da ake ta fama da shi. Kuma bayan wannan sanyi yana ɗaya daga cikin alamomin sanyi ya sa mace ta zama na a kwata-kwata ba ta jin sha'awa, ma'ana ɗaukewan sha'awa, ƙarshe kuma har ya kai ga mace da rashin haihuwa, wanda har wannan ya haddasa ya zama na aurenki yana rawa, ko kuma a ce kwata-kwata ma kin rabu da mijinki sakamakon matsalar sanyi da ke fama da ita.
Kwantar da hankalinki, insha Allahu ga wata hanya mafi sauƙi da zaki amfani da ita domin ki magance wannan matsalolin ba tare da kin sha wata wahala ba a gidanki da kike zama. Kamar yadda mun sha yin bayanai akan hanyoyi masu sauƙi da za a yi amfani da su domin a ga magance wasu matsaloli da dama, to insha Allahu ga wata hanya ma da za ki amfani da ita domin ki magance wannan matsala ta matsalar sanyi, fitar farin ruwa da duk wasu abubuwa da sanyi yake sawa. Insha Allah in dai kika bi wannan procedure, wannan bayanin da zamu yi, to insha Allah za ki ga wannan matsala ta ki ta kau, za ki ga kin rabu da wannan matsala ba tare da kin sha wata wahala ba. To ku biyo mu cikin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To insha Allah kamar yadda muka yi bayani da ya gabata, amma muna roƙo idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin kuna samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci.
Fama da wannan matsala kuma tana damun kina so ki magance wannan matsala, to abubuwan da zaki amfani da su ba wasu masu wasu wahala ba ne, sai dai me ki jure kina amfani da su kullum kullum kuma ki bi su yadda muka faɗa, shi ya kamata ki, wanda insha Allah da yardan Allah in dai kin yi amfani da wannan hanya kuma kin bi yadda muka ce, to za ki ga kin wayi gari wannan matsala ta matsalar sanyi, fitar farin ruwan nan, warin gaba, kurajen gaba da dai rashin sha'awa da dai sauran matsaloli na sanyi da ake fama da su. To insha Allah in dai kika haɗa waɗannan sinadaran za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsala ɗin ba tare da kin sha wata wahala ba.
To abubuwan da ake haɗa ba wasu abubuwa ne masu wani yawa ba, abubuwa ne guda uku kacal. Na farko za ki nemi 'ya'yan hulba. Idan kika nemi 'ya'yan hulban ki, hulba da kuka sani ga ta nan hotonta mun sa kuma mun rubuta sunanta hulba. Za ki nemi 'ya'yan hulba. Idan kika nemi 'ya'yan hulba sannan sai ki nemi tafarnuwa, sai ki nemi tafarnuwa. Idan kika nemi tafarnuwa sannan kuma sai ki nemi kanumfari. Kanumfari abubuwa uku kenan. Za ki nemi 'ya'yan hulba, sai ki nemi tafarnuwa, sannan sai ki nemi kanumfari. Waɗannan abubuwa guda uku su za ki sarrafa har ki magance wannan matsala taki ta sanyi. Sai kuma tsafta da za a ci gaba da kula da kai domin a kiyaye kai daga irin abubuwan da za su iya haddasa wanda zai zama na ana magani amma kuma kamar ana tufka ne, ana maida ita tana warwarewa, ta baya tana warwarewa, kina yin abu kuma gashi daga baya kina ci gaba da kawo wa kanki wannan matsala ɗin. Idan kuma kika ka samu waɗannan abubuwa guda uku da muka ambata, wannan citta ɗin da kanumfari, tafarnuwa da kanumfari da hulba, so yanda zaki shine idan kika tashi da safe in kika tashi daga bacci, so zaki ɗebi wannan 'ya'yan hulba ɗin, sai ki ɗebi kamar rabin cokali sai ki zuba a wani ɗan abu da zaki tafasa, sannan sai ki nemi wannan tafarnuwan sai ki ɗan ɗebi 'yar kaɗan ita ma sai ki zuba a wannan abun, sannan sai ki ɗauki wannan kanumfarin ko a gari ko a 'ya'yan shi sai ki ɗan ɗauka shi ma sai ki zuba a cikin wannan ruwan, sai ki ɗan samu kofi ɗaya na ruwa sai ki zuba sai ki tafasa. Idan kika tafasa kika tabbatar ya tafasa sai ki sauke sai ki bashi ya sha iska. Wannan haɗi ana so a sha shi da ɗumi. Wannan haɗi ana so a sha shi da ɗumi. Wannan haɗi ana so a sha shi da ɗumi. Ma'ana kar a bari sai ya huce sosai za a sha. Za a shan shi da ɗan ɗumi-ɗumin shi, ɗan zafi-zafin shi, yanda dai ke ma za ki ji kamar kina shan abu ne. Sannan kuma wannan sinadari ba a so a sa masa siga ko zuma.
Ba a so a sa masa siga ko zuma, a yanda yake ɗin nan a haka zaki sha, wanda in dai kika sha shi a haka, to insha Allahu zai ke wanke miki waɗannan dattin na mara, wannan matsalar sanyin da yake taruwa a maranki wanda yake haddasa miki matsaloli da dama, wanda daga baya yake fitar miki farin ruwa kaɗan kaɗan da kike fama da shi. To insha Allahu in dai kina shan wannan sinadari da safe kafin ki ci komai zaki sha wannan sinadari. Kullum da safe in kika tashi zaki sha wannan haɗi, kullum da safe zaki sha wannan haɗi, kullum da safe zaki sha wannan haɗi. Insha Allah in dai kina shan wannan sinadari, lokaci kankani zaki ga kin fara rabuwa da wannan matsala ta sanyi in dai kin dage da shan wannan sinadari. Tafarnuwa da 'ya'yan hulba da kanumfari, tafarnuwa da 'ya'yan hulba da kanumfari, waɗannan su ne sinadaran da za a haɗa domin a magance wannan matsala ta farin ruwa da yake addabar mata, wanda mata da yawa sun yi magunguna da dama amma ba su dace ba. To ga wata hanya da muka kawo wanda insha Allah in dai kin yi amfani da ita, to cikin ikon Allah za ki ga kin samu sauƙi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.